أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحابته الكرام ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsarkakken sarki, abin bauta na gaskiya, wanda yake da kyawawan sunaye da kuma kyawawan siffofi. Shi ake nufi domin yin ibada a gare shi, domin neman agaji, domin neman taimako. Allah muke roƙo, wanda ya cancanci ibada, mahaliccin kowa da komai, wanda yake mamallakin kowa da komai, mai sarrafa kowa, mai sarrafa komai, da ya yafe mana duk abin da muka yi na laifi, ya sa kuma aljanna ta zama makoman mu a gobe kiyama. Allah ya sa mu tarar da alkhairi bayan mutuwa. Allah ya sa kuma mu tarar da haske a cikin kaburbura. Allah ya sa mu dace da inuwan al'arshi da kuma ƙetare siraɗi ƙetarewa irin na haske, sannan da samun shan ruwan alkausar da kuma samun ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ceton Alƙur'ani da ceton da Allah yake zaɓen bayi da ya yi musu. Allah ya azurta mu da samun alheran duniya da na lahira. Kuma abinda musulmi suke samu na jarabawa da fitina da masifa da bala'i a cikin wannan ƙasa, Allah ya sa ya zame kafara a gare su. Allah ya sa ya zame musu hutu bayan mutuwa. Allah ya sa ya zame musu ɗaukaka cikin aljanna. Allah ya sa ya zame musu yayewan baƙin ciki bayan mutuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi buɗe na alkhairi ga musulmi. Allah kuma ya yi hukunci na gaskiya a tsakani. Allah, muna roƙonka hukunci na adalci da kake yi a tsakani. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da samun shugabanni na gari wanda za su tabbatar da alheri a cikin wannan ƙasa. Wanda kuma suke saɓanin haka, muna roƙonka ya Allah ka karɓe mulkin da ka ba su. Ya Allah, muna roƙonka ka karɓe mulkin da ka ba su domin tsarkin sunayenka, ya rabbal alamin. To yan uwa musulmi, za mu ci gaba da karatun da muka tsaya a jiya. Har yanzu dai yana cewa: wa qala Abu Qais maula Abdullahi bin Amrin. Wannan bawa da ake ce ma Abu Qais, shi bararren bawan Abdullahi dan Amr ibn al-As ne. Yake cewa: arsalani Abdullahi ibn Amrin ila Ummi Salamata as'aluha. Yace Abdullahi dan Amrin ya aike ni wurin Ummu Salamata dan in tambaye ta: akana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yuqabbilu ahlahu wa huwa sa'imun? Shin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana sumbantan iyalin shi a lokacin da yake azumi? In ana azumi yana sumbantan iyalin shi da rana? Faqalat la, ta ce a'a, baya yi. Faqalat, sai ya ce: inna Aisha radiyallahu anha qalat, to amma Aisha ta ce, inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yuqabbiluha wa huwa sa'im. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana sumbantanta duk da yana azumi. Faqalat, mun gane ai ko? Faqalat Ummu Salamata radiyallahu anha, sai Ummu Salama, Allah ya da ita, ce: inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ai shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kana idza ra'a Aisha la yatamalaku anha. Annabi ya kasance saboda san da yake ma Aisha, in ya ganta bai iya jurewa. Wannan magana dai hadisin ma bai tabbata ba. Abin dai da ya tabbata, manzon Allah yana sumbantan iyalin shi a lokacin azumi. Ko manzon Allah sumbantan da yake ma iyalin shi alama ce ta tausayawa, alama ce ta kusantar da su, alama ce ta rashin kyamarsu, alama ce ta son su, alama ce ta ɗaukaka su. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya kyaman iyalin shi, ya kasance yana sumbantan su, ya kasance yana cin abinci tare da su, yana yin wanka tare da su, yana kwanciya wuri ɗaya tare da su, ba ɗakin shi daban ɗakin su daban ba. To wannan shine abin kallo. Shi yasa Al'allamatul Albani a cikin wato littafin da ake ce ma wato wannan Irwa'ul Ghalil, Littafin shi da ake cewa Irwa'ul Ghalil, juz'i na 4, shafi na 84, ya ce wannan hadisin na da rauni, bai tabbata ba. Wa zakara Sa'id bin Ibrahim an Amir bin Sa'd an abihi annahu qala, ya ce kana Ibrahimul Khalilu sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Ibrahim badaɗayin Allah ya kasance, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da annabinmu da sauran dukkan manzanni da annabawa, ya kasance ya zuru Hajar, yana ziyartar mahaifiyan Annabi Ismail mai suna Hajar, fi kulli yaumin, a kowace rana, kullum yake ziyartanta, mina Sham, daga nan ƙasar Sham. Ƙasar Sham dai muna yawan ambatawa, wato ita ce gaba ɗayan ƙasan Siriya, gaba ɗayan ƙasan Falastin, har zuwa ɓangaren da Isra'ila ta mamaye, ƙasan Jordan gaki ɗayanta, sannan kuma da Lebanon da wani ɗan ɓangare a Misra, su ake ce ma Ardu Sham. A afuwan, banda Misra, su ake ce ma Ardu Sham. Wannan wurin da muka je ƙasa ce mai albarka, Allah ya albarkaci wannan wurin, haka ya faɗi a cikin Alƙur'ani. Yake cewa daga nan yake ziyartanta kullum, alal buraki, akan buraka, min shaghafihi biha, saboda so da yake mata, wa qillatu sabrihi anha, da kuma ƙarancin haƙuri da bai iya haƙura. Kaga wannan maganan ba haka take ba. Mun fahimta ai ko? Ga ko dalili. Dalili, Annabi Ibrahim alaihi salam shi da matar shi Sara, wanda wannan mata wato aka ce Annabi Yusuf alaihi salam kyanta ya gado, mace ce mai matsanancin kyau. To saboda haka Annabi Ibrahim ya kasance mai kishi ne. Akwai wani sarki yana ƙwace matar mutum in ya santa. Shikenan sai
to cewa aka tare shi, shi da matar.
Kuma aka yi mai tambaya, me alaƙanka da wannan mata? Sai ce ‘yar uwata ce. Shine da ya koma wurinta ya ce, to an tambaye ni me alaƙa ta da ke, na kalli alaƙa ta musulunci tsakanina da ke, nake ce ke ‘yar uwata ce, ban ce musu ke matata bace ba. Saboda kan an miki tambaya ki bayar da wannan ansan. Shikenan sarkin nan ya sa aka kawo mishi ita, ya nemi lalata da ita, ta yi addu'a Allah ya riƙe shi. Riƙon nan da ya sha ya ce, don Allah ki taimake ni. Da ta yi addu'a Allah ya sake shi. Ya sake attempting na biyu, hakan ya sake faruwa da shi. Ya sake na uku, hakan ya sake faruwa da shi. Sai ya ji tsoronta, ya ga kamar ma dai ko ba mutum bace ba, ya tsorata. Kuma tun daga nan sai ya yi niyan ba zai sake attempting alfasha da ita ba. Shikenan sai ya ce to amma bari ya daraja ta, sai ya ba ta Hajar. Ita Hajar daga garin Misir take, sai ya ce gashi ya ba ta. Ko da ya ba ta ita kuma sai ta ce ta ba mijinta. Shi kuma mijin nata sai ya yi saɗaka da ita. To Allah da ya tashi ikon su sai ya ba su haihuwa, ita kuma bata haihu ba. Abin sai ya dame ta, ta shiga cikin kunci da damuwa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya so ya yaye mata kuncin ta hanya biyu. Hanya ta farko ya ce wannan mata, wannan wato uwar ɗanka, ta daina zama tare da kai a nan ƙasar Sham, saboda ka ɗauke ta ka kai ta can garin da nake, garin Maka kenan. A lokacin nan a garin Maka ba ɗan adam, ba ɗan adam a garin Maka a lokacin nan. Ya ce ka kai ta nan. Saboda haka ko da ya kai ta nan sai ya batta. Da ya kai ta nan ya ajiye ta kawai, sai ya juya ya tafi. Ta bi shi tana kira bai waiga ba, tana kira bai waiga ba. Da ta yi na uku ta ce, Allah ne ya maka umarni cewa ka bar mu a wannan wuri, ba mutum ba kowa a wannan wuri? Sai ce umarnin Allah ne, Allah ne ya mun umarni a wannan in baku a wannan wuri, gashi ba ruwa ba abinci ba komai a wajen. Shikenan sai ta ce to ka tafi.
Allah da ya ce a bar mu a nan ba zai tozartar da mu ba. Saboda haka ya tafi, sai da ya yi nisa ta inda baya ganin su ba, ta inda ba sa ganin shi, sai ya juyo ya kalla inda suke. Shine ya ta yin addu'o'i: Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Ma'ana ya ta yin addu'o'i da yawa cewa na zaunar da zuriyata a wani rafin da yake ba mai fidda tsirrai ba, ba ma'abocin shuka ba, a wurin ɗakin ka mai alfarma, ba don kuma ba don su tsayar da sallah. Ya Allah, ga wurin ba kowa, ina roƙonka ka sa zuciyar mutane duka gaba ɗaya ta dawo wannan wurin. Wannan wurin da suke, ka sa zuciyar mutane ta dawo wannan wurin, kowa zuciyar shi ya zamanto tana wurin. Kuma ya Allah, ka azurta su da 'ya'yan itace ko sa domin su godiya a gare ka. Mun fahimta ai ko? To yayi addu'o'i, Allah ya hakaito addu'o'in da yayi a wurare daban, kamar a cikin suratul Ibrahim, na karanta muku wani ɓangare a ciki, kamar a cikin suratul Baqara akwai addu'o'in shi ma da ya hakaito da ya ta yi din. To shikenan ya tafi. Ko da ya tafi bai sake dawowa ba, sai da wannan yaro ya girma. Yakan dawo kewayen iyalin shi, amma yakan ɗauki lokaci mai tsawo kafin ya zo. Kaga wannan maganan ba haka take ba kenan. Sai ya ɗauki lokaci mai tsawo kafin da ya zo. Kuma ita ba mata ce ta aure ba, balle a ce tana da haƙƙin kwana na dole. Sadaka ce ita, ummu walada ce ita. To saboda haka daga cikin zuwan da ya yana nan cikin Bukhari, ya zo ya tarar da, ya zo ma akwai zuwan da ya na daga baya tarar da cewa ta riga ta bar duniya. Sannan ya zo wani lokaci ya tarar da cewa ɗan nashi ya yi aure, amma bai yi dace da matar kirki ba. Ya yi ce in ya dawo to ki ce ya canza ƙyauren ƙofan shi. Ko da ya dawo ta faɗi mai wannan magana, ya ce to ki gamu da iyalinki, wannan dattijo da ya zo mahaifina ne, saboda haka kuma ga abin da ya mun umarni, saboda haka ki tafi gidanku. Ya rabu da ita. Ya sake dawowa wani lokaci, ya tarar da wata matar da ya sake aura, ya ga ɗabi'unta, ya mata tambayoyi, da ya je duk amsa da ta bayar, sai ce in ya dawo ki ce na ce tabbatar da ƙyauren ƙofar shi. Sai ce mata wannan dattijo da kika gani mahaifina ne, ya ce ne in riƙe ki, in tabbatar da na riƙe ki, kada na rabu da ki. Sannan ya zo lokacin da Allah ya mai umarni da ya yanka shi, wannan kafin wannan lokaci kenan, inda ya gani a mafarki cewa Allah ya nuna mai a mafarki yana yanka wannan ɗan. Wannan dalili ko dan Allah ya mai jarabawa da san ɗan, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mishi cewa Allah ne za a fifita san shi fiye da kowa. Sai ya mai jarabawa na ya yanka ɗan, ya kuma gaya ma ɗan ga abin da Allah ya ce, ci ka zartar da abin da mahaliccin mu ya yi umarni, kuma za ka tarar da ni cikin masu haƙuri. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce ya ci jarabawa, aka fanshi wannan ɗan ta hanyar kawo rago daga aljanna. Bayan nan ya zo sun gina ɗaki akan ƙa'idar da yake suka gina a kai, sun gina ɗaki, kuma a wannan lokacin ne suke ta addu'a: Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, rabbana wab'ath fihim rasulan. Bayan shi ce ya Allah, ina roƙonka ka aiko manzo a cikin mutanen nan da za a yi su a nan gaba. Yana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce daga cikin zuriyata. Shi yasa manzon Allah ma ko da aka mai haihuwa ya sa ma ɗan shi Ibrahim a matsayin sunan baban shi, dan kaka ko na nawa ne uba ne a gare ka. To kaga wannan su ne abubuwan da za a kalla wanda za su nuna cewa wannan magana yadda ta taho ba haka take ba, a matsayin a ce irin bai iya haƙuri, kullum yake zuwa a buraka. A ina buraka take?
A ina wannan maganar tabbata? To kaga wannan maganan babu ita. Wa zakara al-Kharaiti, Kharaiti ya ambata anna Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ishtara jariyatan rumiya, ya saya wata kuyanga barumiya, ba fa rumi ba, barumiya irin ta Najeriya ba, mun gane ko? A abin da nake nufi da barumiya ita ce farar fata, baturiya kenan, ita ce rumiya din. Fa kana yuhibbuha hubban shadidan, ya kasance yana son ta so mai tsanani. Fa waqa'at zata yawmin an baghlatillah, wata rana sai ta faɗo ƙasa daga wani abun nan da yake da shi, wato kenan in an ce bagla ita ce kaman jaka kenan. Faja'ala yamsahu turaba an wajhiha wa yuqabbiluha, sai dinga share mata ƙasa da wato ƙasa take a fuskarta, yana kuma sumbantanta. Wa kanat tukfiru min an taqulu lahu ya batrun anta Qalun, ta kasance tana da yawan ce mishi ya kai batrun, anta Qalun, ai kai mai kyau ne. Ta ani ya maulaya, batrun nan tana nufin cewa ya mai gidana, anta jayyid, kai mai kyau ne. Thumma innaha harabat minhu, sannan ana nan ana nan wata ran ta fake shi ta gudu. Fa wajada alaiha wajdan shadidan, sai bakin ciki mai tsanani akan guduwar da ta yi. Wa qala, sai yake cewa qad kuntu ahsabuni qaluna fansarafat falyawma a'lamu anni ghairu qaluni. Yace qad kuntu, na kasance, ahsabuni, ina tsammani na, Qalun, mai kyau ne ni, fansarafa, sai ta gudu, falyawma, to yau dai, a'lamu, na sani, anni ghairu qaluni, ni ba mai kyau ne ba da take faɗi din a gare ta. Qala Abu Muhammad ibn Hazm, Ibn Hazm ya ce wa qad ahabba min al-khulafa'i ar-rashidin wal a'immati al-mahdiyyin kathir, wanda suka fada cikin kogin soyayya daga cikin khalifofi shiryayyu da kuma jagorori shiryayyu suna da yawa. Wa qad rajala li amir al-mu'minin Umar bin Khattab وقال رجل عفوا وقال رجل لأمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه يا أمير المؤمنين، wani mutum ya ce ma amirul mu'minin Umar dan Khattab, ya amiral mu'minin, ra'aytu imra'atan fa'ashiqtuha, na ga wata mace sai ne begenta. Fa qala, sai ce zalika ma la tamliku, wannan abun da baka mallaka ne hakan da kai. Fal jawabu, amsa, wa billahi tawfiq, a wurin Allah muke neman gaman katar. Innal kalama fi hadha al, magana a cikin wannan ƙofa, ma'ana magana soyayya, la budda fihi min at-tamyiz bayna al-harami wal ja'iz, ba makawa dole sai an bambance tsakanin soyayya ta haram da soyayya ta halal, wan nafi, da soyayya mai amfani, wa dar, da soyayya mai cutarwa. Wala yuhkamu alaihi bizammi wal inkar, kuma ba a hukunci dan an ji an yi maganar soyayya tsakanin mace da namiji ko tsakanin namiji da mace a kama suka, wal inkari, ko inkari, wala bil madhi, ko yabo, wal qabul, ko karɓa, min haythul jumla, a dunkule. Wa inna ma yubayyinu hukmahu, sai dai zai bayanin hukuncin shi, wa yankashifu amruhu, kuma ya bayyana al'amarin shi, bi dhikri muta'alliqihi, menene abin da ya rataya da haka. Wa illa, an ba haka wa, fal ishqu, soyayya kuma a zurfafa ciki, min haythu huwa, yanda yake, la yuhmadu, ba a la yuhmadu wala yuzammu, wala yuzammu, ba a yabo ba fallasa, ma'ana ba a yabo kuma ba a sukan me yi. Wala nadhkuru nafi'a min al-hubbi wad-dar, sai dai kuma mu gashi za mu ambaci mai amfani daga soyayya da kuma mai cutarwa, wal jaiz wal haram, za mu ambaci na halal da kuma na haram. Ilam, ka sani, anna anfa al mahabbati ala al itlaq, mafi amfanin soyayya sake ba kaidi, wa aujabaha, da kuma mafi zama wajibi, wa alaha, da mafi ɗaukaka, wa ajallaha, da mafi daraja, mahabbatu man jubilatul qulubi ala mahabbatihi, san wanda aka halicci zukata akan san shi, wa futratil khaliqatu ala ta'alluhihi, aka kuma tanaji halittu akan yi mai bauta, ma'ana san Allah kenan. Wa biha qamatil ardu was samawat, kuma domin aiwa Allah ibada ne Ƙasai da sammai suka tsayu. Wa alaiha, kuma akan haka ne, fitratul makhluqat, aka halicci dukkan halittu, duka gaba ɗayan halittu an halicce su ne don su yi wa Allah ibada. Wa hiya sirru shahadati an la ilaha illallah, shine sirrin tabbatar da ba wanda ya cancanci ai mai ibada ta gaskiya sai Allah. Fa innal ilaha, shi abin bauta, huwa allazi ta'aluhu alqulubu bil mahabbati wal ijlali wat ta'zimi wal dhulli lahu wal khudu'i wat ta'abbud. Yace fa innal ilaha, shi abin bauta Allah, huwa allazi ta'aluhu alqulubu, shine wanda zukata ke bauta mishi, bil mahabbati, ta hanyar suna son shi, wal ijlali, da daraja shi, wat ta'zimi, da girmama shi, wa dhulli lahu, da kuma su kaskanta saboda shi, wal khudu'i, su kaskantar da kansu saboda shi, wat ta'abbudi, su bautu saboda shi. Wal ibadatu, ita ibada, la tasluhu, ba ta gyaruwa, illa lahu wahdahu, sai dai gare shi shi kadai. Wal ibadatu, ita ibada, hiya kamalul hubbi, ita ce cikar soyayya, ma'a kamalul khudu'i, tare da cikan kaskantar da kai, wa dhulli, da kaskantuwa. Wa shirku, ita kuma shirka, fi hadhihi al-ubudiyya, a cikin wannan ibada, min azlami zulmi, ya daga cikin mafi zaluncin zalunci, alladhi la yaghfiruhu Allah, wanda Allah baya yafe shi. Wallahu ta'ala yuhabbu li dhatihi min jami'il wujuhi, shi ko Allah ana son shi ga zatin shi ta dukkan fuskoki. Wa ma siwahu, duk abin da ba Allah ba, fa inna ma yuhabbu taba'an li mahabbati, ana son shi ne kuma soyayyan nan tana ƙarƙashin son Allah ne. Me yasa muke son manzon Allah? Saboda Allah. Me yasa muke son manzanni? Saboda Allah. Me yasa muke son duk wanda aka mana umarni da mu so su? Saboda Allah. To kaga su ana son su ne saboda Allah. Saboda haka kenan ba a daidaita soyayya kowa da soyayya Allah. Wasu inda suka ɓace kenan ba su sani ba. Gane ko? Wa qad dalla ala wujubi mahabbatihi subhanahu jami'u kutubihi munazzala. Abin da ya nuni akan wajibcin san Allah shine dukkan littafan da ya saukar, wa da'awatu jami'i rusulihi, da kuma kiran dukkan manzannin shi, wa fitratuhu allati fatara ibadahu alaiha, da kuma fitra, halitta wanda ya halicci mutane akai, wa ma rakaba fihi min al-uqul, da kuma abin da Allah ya shirya cikin mutane na hankali, wa ma asbagha alaihim min an-ni'ami, da abin da Allah ya cika a cikin mutane na ni'imomi. Fa innal quluba, zukata, mafturatun, an halicce su ne, majbulatun, kuma an dora su ne, ala mahabbati, akan san man an'ama alaiha, wanda ya musu ni'ima, wa asana ilaiha, ya kyautata musu. Fa kaifa biman kullul ihsani minhu, to ta yaya kenan ga wanda duk kyautatawa daga gare shi ne shi Allah? Wa ma bi khalqihi jami'ihim min ni'matin fa minhu, duk abin da ya samu halittun Allah na dukkan ni'imomi daga Allah ne. Wahdahu la sharika lahu, shi da bai da abokin tarayya a cikin mulkin shi, a cikin halittar shi, a cikin sarrafawar shi, a cikin kuma ibadar shi, da sunayen shi da sifofin shi. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ku tuna da duk abin da ya same ku na ni'ima, daga Allah take wannan ni'iman. Thumma idza massakum durru, sannan kuma idan cuta ta same ku, fa ilayhi taj'arun, zuwa ga Allah ne kuka yi kan ƙara. Wa ma ta'arrafa bihi ila ibadihi min asma'il husna, da abin da Allah ya sanar da shi zuwa ga bayin shi na kyawawan sunayen shi, wa sifatihil ula, da sifofin shi madaukaka, wa ma dallat alaihi atharu masnu'atihi, da kuma abin da gurabu na abin da Allah ya san'anta yayi nuni kai, min kamalihi, na cikar Allah, wa baha'ihi, da kwarjinin Allah, wa jalalihi, da girman shi, wa azamatihi, da kuma azamar Allah, shi ma dai duk girma kenan. Wal mahabbatu lahu da'iyani, ita soyayya tana da abubuwa biyu da ke jawo ta: aljamalu, kyau, wal jalalu, da kwarjini da girma. War rabbu ta'ala, shi ko Allah madaukakin sarki, lawul kamalul mutlaq, shi ke da cika wacce take sake ba kaidi, min zalika, na daga abin da ya shafi kyau da kuma wato girma da daraja. Fa innahu jamilun, shi Allah kyakkyawa ne, yuhibbul jamala, kuma yana son kyau. Balil jamalu kulluhu lahu, duk kyakkyawa daga Allah ne. Wal ijlalu kulluhu lahu, duk daraja da girma daga Allah ne.
Fala yastahiqu, baya cancanta, an yuhabba li dhatihi, a so shi ga zatin shi, min kulli wajihin, daga kowace fuska, siwahu, sai dai shi shine kadai. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, qul, ka ce musu ya kai wannan manzo mai albarka, in kuntum tuhibbuna Allah, har in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, dan soyayyar da kuke wa Allah ba ta karbuwa sai in kun bi ni. Idan kun bi ni din, yuhibbukumullah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai yafe muku duk zunubanku in kun bi ni. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya bayar da baya ga addinin shi, ridda kenan, duk wanda ya yi ridda, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, asanna Allah zai zo da wasu mutane wanda ba ku ba, yuhibbuhum, Allah na son su, wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah, azillatin alal mu'minina, ba sa ma mu'minai dagawa, suna kaskantattu, ma'ana suna kankan da kansu, suna kaskantar da kansu ga mu'minai, a izzatin alal kafirina, kuma suna da buwaya kan kafirai, kafirai ba sa samun su cikin sauƙi. Yujahiduna fi sabilillahi, suna yin jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi, duk abin da kafiri ko munafiki zai faɗi bai tsorata su. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan falala ce ta Allah da yake ba da ita ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah kuma wanda yake mai yalwa ne ko masani ne. Yau da shugabannin ƙasashen Turawa, dan mun ji suna faɗi sun ce ai su ba sa san mu, kamar yadda yake mai katobara, akwai mai katobara, ƙasar da take riya cewa ita ke shugabantar duniya, to amma sai aka samu shugabanta mai katobara ne. Haka za ka ji ya fito yana sakin magana, kai ka ce ɗan ƙasa da shekara 40 ne, ga tsufa, ga shi tsoho, ga shi yana shugabancin wuri mai matuƙar muhimmanci a duniya, a irin daidai yanzu da Allah ya ba ƙasar ɗaukaka, ɗaukaka irin ta duniya, to yana ta katobara, ya ta faɗin maganganu, ya ta faɗin nuna ƙiyayya cewa musulmi suna musu ƙiyayya, suna genocide a wurare iri da dama, da suka da kashe su ya kau da kai, da abubuwa duk da yake na iri-iri. To inda zai tambaye mai ce ai a littafin ku an ce ku yi jihadi zuwa ga kafirai, za mu ce mai eh, Allah ne faɗa haka, ba kaucewa. Za mu ce kuma za mu yi shi in daman a yi ya samu, za mu faɗi mishi haka, yasa ba mu ɓoyewa, domin ba umarninmu ba ne ba, umarnin Allah ne. Sai mu ce amma tunda kuma addini ne na Allah, to Allah ai abubuwan shi ma an ka kalli saman da ƙasa gaba ɗaya ya tsari suke. To wannan jihadin da kuke faɗa yana da tsari, ba 'yan iska ake samu a cikin daji su tare 'yan Boko Haram su ce za su jihadi ba, a'a, abin tsari ne a ƙarƙashin shugaban mu, ba mu da laifi. Wajabcin jihadi idan ya tabbata ba a kan mutane yake ba, kan shugabanni yake. Shugabanni za su yi deploying sojoji, wanda kuma duk aka ce yana ciki dole ya tafi da yayi. Kuma wani godiya ta Allah, yanzu sojojin da muke da su waɗanda suke musulmi, da 'yan sanda ma, da duk sauran jami'an tsaro wanda za a sa su su yi wani aiki domin samar da zaman lafiya tsakaninsu da bandit da kidnappers, tsakaninsu da 'yan Boko Haram, tsakaninsu da 'yan tada ƙayar baya, tsakaninsu da 'yan fashi da makami, da duk sauran fitintun da suka faru yanzu, duk wanda ya yi da niyya mai kyau da kuma biyayya ga shugaba ba tare da corruption ba, a'a, cewa wannan aikin da ya yadda ya yi ba wai don ya rasa aiki ba ne ba, aikin da ya yadda ya yi, ya ce ya yarda da wannan aikin don ya kare ƙasa, yana sallolin shi biyar, yana riƙe da addini, idan ya yi wannan aikin, ladan da ake rubuta mai lada ne na jihadi da ya yi. In ya mutu a wannan wuri kuma ya yi mutuwa ce ta shahada. Shi yasa ma za ga sojojinmu nan an nuno suna sallah ai sallan kuma da suke irin sallar da musulunci ya karantar, irin ta suke yi din. Ga duk wanda suka yi ilimi suka sani, in dai sun zauna wurin malamai, za a ce musu to ga fa yanda ake yin sallan ma, ana sallah a cikin shiri ake yi, kuma ga rako inda ake yi suna yi. To saboda haka jihadi ne wannan. Mu addinin musulunci ba addinin wawaye ba ne ba, ba addini ne na 'yan iska irin wayancan da suke daji ba, wannan ba su da amfani, karnuka marasa amfani. To a'a, abin da duk muke yi tsare yake, a cikin tsari ya taho. Shi yasa abin a shugabanci zai tafi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To bayan nan sai ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, wanda yake majibincin ku shine Allah Da manzon shi, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Ai ko morewa ta tabbata gare mu. Allah ne majibincinka, masoyinka, sannan manzon Allah majibincinka, masoyinka. Wannan mu da ba mu gan shi ba zai mana tasiri a gobe kiyama ta wajen gangarawa wurin shi a sha ruwan Alkausar da kuma wajen samun ceton manzon Allah, musamman in ka kiyaye in ana kiran sallah, in kana magana ka daina, in kana hira ka daina, in dai ba larura ka shiga bayi ba, duk abin da kake yi ka bari. Nan ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka amsa har zuwa ƙarshen kiran sallah. In an gama kuma ka mai manzon Allah salati. Bayan kayan manzon Allah salati, ka yi zikiri na musamman da aka ruwaito a ƙarƙashin haka, har ma ka haɗa da addu'a, dan addu'a a nan karɓaɓɓiya ce. Kuma tsakanin kiran sallah da iƙama, addu'ar da kai ba a mai da addu'an. To kaga duk wannan riba ce da ake samu. To kaga in mutum ya yaka zai sa nan zai tarar da jibintan manzon Allah a gare shi, soyayyen manzon Allah za ta tabbata a gare shi ta wannan hanyar. Bayan nan yake cewa a su sannan kuma da wanda suka yi imani. Saboda haka mu masoya juna ne, mu masoya juna ne a matsayin mu na musulmi. Su ne allazina yuqimuna salata, wanda suke tsayar da sallah, wa yutuna zakata, suke ba da zakka, wa hum raki'una, suna masu kankan da kai wajen ruku'i ga Allah. Man yatawalla Allah, duk wanda ya jibinci Allah, ya ce ba wanda zai iya sai Allah, ya kuma jibinci Allah, yana da buƙata karama da babba, ya ce sai dai Allah, yana cikin damuwa ya ce sai dai Allah, yana cikin kakanaka ya ce sai dai Allah, ya koma wurin tuba, ya yi ibada, yawan ambatan Allah, yawan bayar da sadaka, yawan sadar da zumunci, da yawan yarda da cewa komi girman abu Allah zai bashi. Ta Malam Awal Albani, Allah ya ji kanshi, ya ce to Allah ya ba 'yan iska balle ku da karuwai da masu luwaɗi, Allah ya ba su, sai kai kake tsoron Allah ba zai karɓa ka ba? To Allah zai karɓa addu'anka, Allah zai karɓe ka, Allah zai yarda da kai in dai ka koma zuwa gare shi. To saboda haka kenan wanda duk suka yi haka, fa inna hizballahi, walle jama'a da suke tare da Allah. So da yawa yanzu za ga mutane kawai dan suna ganin kafirai duniyar tasu ce a yau, su suke da jagoranci, abin da suka yi suka ga dama, su ake karewa, su wani yan lele na duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar Amurka da sauran abubuwa. Sai ka ga cewa wasu ma kamar suna kunyar su su tsayi da abubuwan da addini ya zo da su, ko suna neman su dinga kwaikwayar kafirai abubuwa da dama. To wannan kada kai haka. Ka sani jama'ar Allah su ne masu cin galaba, mu ne dai za mu ci galaba. Kuma duk wannan abin da kuka ga ake mana, yarfa da ake mana, da cutar da mu da ake yi, da kashe mu da ake yi, ta kowace irin hanya ce, Allah zai yi hukunci a gobe kiyama. Duka gaba ɗaya Allah zai yi hukunci a gobe kiyama. Kuma kiyaman nan kaman gobe ce wallahi, yanda ka san ba mu tsaya a nan ba haka za ka ganta da zarar lokacin ya taho. Ka tuna cewa in dai ka yi makaranta, kana tuna rayuwar makaranta, akwai lissafin da wani zai ce kai rabon fa da makarantar nan yau shekara 50, amma an ka haɗu da abokai ana tattauna wasu abu da ya faru, sai ga kaman jiya ne ko shekaran jiya. To haka abubuwan suke. Shi yasa kiyaman nan yanzu sanda za ku gani nan za mu haɗu cikin aljanna da yarda Allah, Allah ya sa haka, mu tattauna muna zama a nan, sai ga cewa kaman kwanan nan aka yi. Ka ga mutumin da an daɗe kullum kuna tare da shi, kullum a kwana a tashi kuna tare, a kwana a tashi kuna tare, rana ɗaya za a shaƙe shi, shikenan kun daina ganin shi, ku je ku rufe shi. An shaƙe shi rana ɗaya, shikenan kun daina ganin shi, ya tafi kenan. Haka kuma duk za a bi ku ɗaya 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 ɗaya, duk za a yi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, Allah maɗaukin sarki ya yi mana taimako. Wal wilayatu, soyayya, aslu al hubbu, ko in ce jibinta, asalinta soyayya ce. Fala muwalata, ba jibinta, illa bi hubbin, sai inda soyayya. Wato kenan idan wani abu ya samu wani kana jin zafi, in abu na rashin jin daɗi ya samu, abin a jajanta ne, ka jajanta mishi, kana mishi addu'a a bayyane da ɓoye. Kana cikin damuwa, kamar yanzu abubuwan da wannan ƙasar tamu take fuskanta, muna cikin damuwa saboda muna son ƙasan. Abin da ke samun musulmi, muna cikin damuwa saboda muna son ƙasan. Abin da ke samun Kiristoci ma an yi musu, muna cikin damuwa saboda zalunci aka yi. In an yi zalunci an kashe Kiristoci, ba mu so, bai mana daɗi. Musulmi ɗan ta'adda in ya kashe Kiristoci, in mu jami'an tsaro ne, kashe shi za mu yi, ba wani tsayawa. Yana kashe su muna kashe shi, in mun kama su kashe su za mu yi.
Duk tare ake na wannan. To amma saboda shedanci, don dai son a raba ƙasa da son a kawo abubuwa iri-iri, sai a ta cewa maganan wai ana ma Kiristoci kisan kiyashi. Wannan shedanci ne. Kuma maganan mu duk mun fara an ce tamu ba a yarda da ita ba, sai ta matsiyatan duniya marasa amfani. Tasu ce aka ce abinda suka faɗi, tasu ce za a yarda da ita. Suke da midiya, suke da iko, in sun faɗa kuma a haka za a yarda. Yanzu ka kalla ƙarya mafi muni da aka yi, ƙarya da ta kai aka rusa ƙasar Iraki. Yanzu ma a ƙarya ce aka tafi ɗin, a ƙarya ce aka tafi za a faɗa ma ƙasar Iran da zato. Sai kuma Allah ya yi nufi suka tarar da nan ba kan wallasa ba ne ba, wanda zai sa nan gaba za su kiyaye ta. Ko kuma in an ci gaba a yi ta bugawa, in an ce tun da dama ba an gama ba ne ba, to a yi ta bugawa. Mu dai muna nan, wanda ya fara zalunci muna roƙon Allah ya karya shi. Duk wanda ya fara zalunci, ya ƙirƙiro fitina, wannan kenan fitina na kwance, ya tayar da ita, ya farkar da ita, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa musu karyewa. Su wanda suka ƙirƙiri wannan masifa, Allah ya mayar da ita kansu, kuma Allah ya wulaƙanta su, Allah ya tozarta su. Muna nan muna wannan addu'an. Kama annal adawata, kamar yadda ƙiyayya, aslu, wato adawa, ko da Hausa muna cewa adawa, ya ce aslu al bughdu, dalilin da ke kawo adawa ƙiyayya. Wallahu waliyul ladina amanu, Allah ne majibincin waɗanda suka yi imani, wa hum awliya'uhu, su ma majibintan Allah ne. Fahum yuwalunahu, suna jibintan Allah, bi mahabbatihim lahu, saboda so da suke wa Allah. Wa huwa yuwalihim, yana jibintan su, bi mahabbatihi lahum, saboda san da yake musu. Fallahu ta'ala yuwali abdahu, Allah na jibintan bawan shi, bi hasabi mahabbatihi la, gwargwadon san da bawan yake mishi. Saboda haka ka ƙara san Allah, Allah zai ƙara jibintan ka. In Allah ya jibince ka, zai zame jinka, zai zame ganinka, zai zame hannunka, zai zame ƙafarka da kake takawa. Ka ƙara san Allah. Ya ake ƙara san Allah? Abin da ya wajabta ka tsare, abin da ya hana ka hannu, abin da ya wajabta ka tsare gwargwadon iyawa, abin da ya hana ka hannu, ka kuma biyo da nafilfili. Nafilfili kana yi gwargwadon iko, to Allah zai so ka. Ka dinga yawan ambatan Allah, sunayen da Allah ke so a kira: subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, wala ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah wa atubu ilai. Wannan sunaye Allah na san a ambace su. To in kana yawan yi, Allah zai so ka, sai shedan zai guje ka. Idan ana ambatan Allah, ka ambata. Ana kiran sallah, kunnan kana nan wurin, duk abin da kake yi ka bari. Ana karatun Alkur'ani, kunnan kana nan wurin, duk abin da kake yi ka bari. To za ka ga cewa akwai samun dacewa a ciki. Kamar yanzu wanda duk suka zauna bayan sallar magariba zuwa yanzu, Allah ya ƙaunace su, saboda kun zauna a cikin ɗakin Allah bayan sallah kuna jiran ku sake wata sallah. To ga kuma wani abu da za a ambata na zikiri, kamar a karanta littafin Allah a fassara, ko a karanta hadisin manzon Allah a fassara, ko a karanta wata fahimta da Allah ya ba musulmi wacce za ta amfanar, a karanta, a fassara, a ji. To wannan yana ƙara so a tsakanin Allah da bayin shi. To saboda haka ne kenan, wali hada, saboda haka ne ankara Allah subhanahu ala man ittakhadha min dunihi awliya. Allah yake kin wanda duk ya riki koma bayan shi a matsayin masoya, bi khilafi man wala awliya aw sabanin wanda ya jibinci masoya Allah. Wanda ya jibinci masoya Allah, Allah zai so shi. Wanda ko suke yi wa addinin musulunci zagon ƙasa, idan ka jibince su, Allah zai kika. Fa innahu lam yattakhidhum awliya min dunihi, bai riƙe su masoya ba koma bayan Allah. Bal muwalatuhu lahum min tamami muwalatihi, san su yana daga cikin cikar, wato san da yake musu yana daga cikin wato cikan soyayya da yake musu. To za mu dakata a nan, sai idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, in ya ba mu dama, cikin yarda Allah za mu sake ɗorawa mu ci gaba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, abinda muka faɗe shi daidai a wannan zama da muka yi, Allah ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah ya yafiya, yafiya ta gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.